محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ثبت الأمن والاستقرار والتمكين في دولتنا النيجر وسائر دول المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Lalle dukkanin yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Tsira da aminci su ƙara tabbata akan fiyayyen halitta, farin jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da ma waɗanda za su biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa masu girma, tasirin tauhidi wajen ainihin ‘yancin mutum ɗan adam, wannan shine abin da za mu tattauna a wannan haɗuwa tamu a wannan mimbari mai albarka, insha Allah. Kafin nan, ya ku bayin Allah, ina wasiya ga kaina da kuma ku gaba ɗaya. Wasiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yi ta gare mu tuntuni, ita ce wadda ya faɗa a cikin faɗarsa subhanahu da ya kirayi masu imani gaba ɗaya, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun." Allah ya ce: "Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, sannan kadda ɗayanku ya sake ya mutu face yana musulmi ba." Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wasiya da ababe guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sanya tsoron Allah a cikin ɓoyenmu da bayyanenmu. A duk inda muka samu kanmu, mu tuna akwai Allah da yake ganinmu, yake jinmu, yake tare da mu da iliminsa. Sai mu yi ƙoƙari sai mu kiyaye dokokinsa. To idan muka yi haka, mun ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu kasance musulmai har lokacin da mutuwa za ta zo mana. Ashe mutum ya dawwama kan musuluncinsa har lokacin da ainihin zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da Allah ya mana wasici da shi. To irin wannan wasiya ce nake maimaita mana a daidai irin wannan lokacin. Sannan mu sani, ya ku bayin Allah, idan muka ce tauhidi wani al'amari ne mai girman gaske, da muka ce maudu'in namu shine ainihin tasirin tauhidi a cikin rayuwar ɗaiɗaikun mutane da kuma jama'a wajen samun ‘yanci, mutum ya samu ‘yancinsa, sannan mutum ya san haƙƙinsa, mutum ya rayu kan izza da kuma ɗaukaka. Wannan shine abin da tasirin tauhidi ke sawa ga rayuwar mutum musulmi ɗaya ne ko musulmai ainihin da yawa. Lallai tauhidi, idan aka ce, kamar yadda kullum muke jin tauhidi, tauhidi shine ainihin ɗayanta Allah subhanahu wataala a cikin dukkanin nau'ukan bauta. Duk abin da ka sani cewa wannan ibada ce, bauta ce ake wa Allah, wannan bautar ta aiki ce da gaɓɓai ko kuma ta faɗa ce da harshe, ya zamanto Allah kaɗai kake nufatar wannan bautar da ita, da shi. Bi ma'ana zamanto ka ɗayanta Allah cikin bauta, ka ɗayanta Allah a cikin wannan ibada, wannan shine abin da Allah ya umarni gare mu. Kamar yadda ya ce: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin." Ai Allah bai umarni ba face a bauta masa ana mai tsarkake masa wannan ibada, ma'ana ana mai masa tauhidi. Kai saboda tauhidi, saboda muhimmancinsa, shi yasa manzon sallallahu da aka turo shi a matsayin shi na annabi, sai da ya shekara 10 cur yana kiran mutanen Makka kan wannan ka'ida ta tauhidi, kan su bauta ma Allah shi kadai, su nisanci bauta ma wani Allah ba Allah ba. Sai da shekara 10 yana kiran mutane akan haka. Ba shi kadai ba, hatta da annabawan da suka gabata sun yi gwagwarmaya akan al'ummunsu wajen tauhidi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Hakika Allah ya turo a cikin kowace al'umma, ya turo manzo. Manzon nan idan ya zo, farkon abin da zai fara da shi shine ya ce mutane ku bauta ma Allah shi kadai, ku bar bauta ma duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, ko da annabi ne wanda aka aiko, ko da mala'ika ne makusanci, ko da wani malami ne mai daraja, kai ko ma menene, baya halatta haɗa shi da ko, bi ma'ana haɗa shi da Allah cikin bautar wannan.
To a taƙaice wannan shine tauhidi kenan. Duk faɗi tashinmu ya zamanto Allah kaɗai muke bauta ma, Allah kaɗai muke neman taimakonsa, Allah kaɗai muke neman agajinsa, Allah kaɗai muke neman tsarinsa, Allah kaɗai muke roƙo ya bamu a cikin abin da wani bai ya mana ba. To idan muka yi haka, mun yi tauhidi, sannan ainihin mun nisanci shirka. ‘Yan uwa masu girma, tauhidi yana da tasiri a cikin rayuwarmu, ɗaiɗaikunmu da kuma ainihin jama'anmu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya buga wani misali. Allah madaukakin sarki ya buga misali musamman a cikin Suratu Zumar. Allah madaukakin sarki ya ce, daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna. Allah ya buga misali akan wani mutum wanda yake da uwayen gida da yawa, a ce ko yana da mai gida guda biyu ko uku. Lirajulin ko kuma wa rajulan salaman, da kuma wani mutum wanda shi mai gida ɗaya gare shi. Allah ta'ala ya ce, hal yastawiyani matsala, shin za su yi daidai? Misali a samu mutum guda biyu, wannan mutum na farko yana da uban gida guda biyu, wannan na biyu uban gida ɗaya gare shi. Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba, saboda wancan mai uban gida guda biyu, wannan na iya aiken shi, wannan kuma ya ƙara aiken shi, ko wannan ya ce ya yi, wancan ya ce ya bari. Sai zamanto ainihin shi ba shi da ‘yanci ko da yaushe, ya zamanto kawai yana nan ba shi da tabbas, wani lokaci yana wajen wancan, wani lokaci yana wajen can. Amma wanda yake da ubangida guda kadai, shi kadai da mai da muhimmanci a kansa. Idan ya hana shi, ya hana shi, idan ya umurce shi, ya umurce shi. To walillahi mathalul a'la. Misalin da Allah yake so ya buga mana a nan, da ya kamata mu hankalta wa Qur'ani mu gane abin da Allah ke nufi a nan, shine misali zai yi daidai da wanda yake bauta ma Allah shi kadai da kuma wanda ya Allah da wani, za su yi daidai? Allah madaukakin sarki ya ce, la hal yastawiyan, shin za su yi daidai? Don amsa wannan a tambayar sai mu ce la yastawiyan abadan, ba za su yi daidai ba. Wanda yake bauta ma Allah shi kadai, shi ya san Allah kadai ya sa gaba. In ya samu Allah, in ya rasa Allah, in ya faɗi Allah, in ya tashi Allah, duk kai kawansa ya san Allah ne. Amma wanda yake haɗa Allah da wani ba, wanda ya riƙi wani malamin tsibbo misali, ko ya riƙi wani boka misali, ko ya riƙi wani guru ko laya, ko wani duk abin da zai rataya ko zai nemi taimakonsa, yana bauta ma Allah amma kuma yana tunanin wancan malamin nasa da ke masa aiki. Yana bauta ma Allah, yana addu'a, amma yana a ainihin tunanin abin da bokan shi ya bashi, yana ganin yana tasiri. To kaga wannan ya zama mushriki kuma ya haɗa Allah da wani. To a kullum kuma irin wannan mutumin zuciyarsa ba za ta kwanta ba, ba zai samu alƙibla ba, ba zai samu tabbas a rayuwarsa ba. To wannan shine matsalar. Ashe tauhidi, ɗayanta Allah a cikin bauta, shi zai sa mutum ya samu tabbas a rayuwa, mutum ya samu ‘yanci, cikakken ‘yanci, kai mutum ma ya daina tsoron wani abu a duniya, wani abu ya daina kada mishi gaba. Mai tauhidi baya tsoron kowa sai Allah. Mai tauhidi baya tsoron wani abu ya same shi, baya tsoron ya rasa wani abu, saboda ai ya san komai yana da hannu, yana hannun Allah. In ya samu ya san Allah ya bashi, in ya rasa ya san Allah ya amshe, in ya rashin lafiya ya san Allah ya ɗora masa, in ya warke ya san Allah ya warkar da shi, in ma wani nashi ya samu wani matsala ya san Allah ne ya kaddara. Zai ce kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, ya ce ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kunta. To irin wannan mutumin, wallahi idan kana so ka ji rayuwa mai daɗi, ka zamanto irin wannan mutumin, ta yadda ba abin da zai kada maka gaba, ba abin da zai firgita ka, ba abin da zai tsoratar da kai, kai kawai Allah kaɗai ka riƙe. Amma a yau muna cewa mun dogara da Allah, muna cewa muna tawakkali, amma da wani abu ya same mu nan ake ganewa. Da wani abu ya same shi, zaga yana gudu bayan wajen zauren wani malamin tsibbu, yana gudu wajen wani boka, yana gudu wajen wata layarsa ko wajen wani haka, yana ganin shi ma ai kama kafa ne. Kuma a bai shawara a ce a'a, tunda dai ka fara zama wani abu, to ya kamata ka tashi tsaye. Tashi tsayen kuma shine ka haɗa Allah da wani. To kullum ba a barka ka zama lafiya. Shi yasa duk wanda ya sanya rayuwarsa irin wannan rayuwa, wallahi idan ka dube shi, natsuwa ce ma ba shi da, ba shi da natsuwa, ba shi da natsuwa.
Saboda yana tsoron wani zai mishi wani abu, yana tsoron wani zai iya masa magani, wani zai iya karya shi, wani zai iya sa ya rasa aikinsa, wani zai iya masa kaza. To kaga daga lokacin da mutum ya samu nan zuciyarsa, wallahi ya samu rauni, saboda yana tsoron wani Allah ba Allah ba, yana ganin wani zai iya tasiri akan wani abu wanda ba Allah ba. Daga nan an samu matsala. To shi yasa ya ku bayin Allah, babban abin da zai tabbatar muna da izzar mu a nan duniya da ainihin rayuwar mu mai daɗi shine ainihin tauhidi. Tauhidin nan in mun san shi mu tabbata a kansa. Idan har ba mu san shi ba, wallahi ya zama dole mu tashi mu nemi menene tauhidi. Shirkan nan idan ba mu santa ba, dole ne mu tashi mu nemi menene shirka don mu guje mata. Domin wallahi shi yasa Allah ya samar da mu a wannan duniya. Ba mu samu kanmu a nan ba, muna numfasawa ba, muna kai kawo a dauran ƙasa, muna harkokinmu ba, wallahi saboda mu tabbatar da ƙa'idar tauhidi. Allah ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin." Allah bai halicci jinsin aljan da mutum ba, Allah ya ce sai dan su yi bauta, sai dan su yi tauhidi. Allah ya baya son komai a gare mu, bari Allah kawai so yake ya ga mun tabbatar da wannan bautar gare shi kaɗai. To idan muka yi haka, mun yi abin da ya sa muka zo duniyan don shi. Amma kash, rayuwar mutum musulmi a yau, mutumin da zai rayu shi bai ma san abin da ya sa ya samu kansa a duniyar ba. Kuma ko da bai faɗi haka ba, yadda kake gani yana rayuwa, wallahi sai ka ɗauka kawai abin da zai fassara maka, zai fassara maka cewa shi bai ma san abin da ya kawo shi duniyar ba. Saboda kwata-kwata za a gani ba ruwan shi da addininsa, ba ruwan shi da Allah ko manzonsa, ba ruwan shi da ya nemi ilimin addini, ya bautar Allah, bauta ta tauhidi. Shi dai tunda an aihe shi musulmi, ya taso garin musulmai, yana sallah a jam'i, ai shi yana ganin kawai shi kenan. Wallahi bai isa ba, bai isa ba. Kana matsayin ka na musulmi, ka jaddada musuluncinka, ka tabbata kan tauhidi, ka nemi ilimin addini, ka yi ibada ka bisa basira, da lokacin nan ne Allah zai karɓi ibadarka. Amma in ba haka ba, in ba haka ba, wallahi za mu sha mamaki idan muka je gaban Allah. Mu yi ƙoƙari tun yanzu da sauran lokacin mu, mu yi ƙoƙari mu ainihin gyara, mu yi tauhidi, mu ainihin nisanci shirka. Ƴan uwa masu girma, idan mutum ya yi tauhidi ya nisanci shirka, mutum zai samu ainihin rayuwa mai daɗi, ya samu aminci a wannan rayuwa tasa ta duniya, kuma gobe ƙiyama bai da wani sakamako sai gidan aljanna. Bai da wani sakamako sai gidan aljanna. Tauhidi ne zai sa mutum ya rayu cikin aminci, kamar yadda muka ce mutum ya rayu cikin izza da ɗaukaka, to kuma zai samu aminci. Allah ya amintar da shi, ba abin da zai far masa. Saboda me? Saboda tauhidinsa. Allah ta'ala ke gaya mana cikin Al'an'am, Allah ce: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin," Allah ce: "Ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Yace kaga wanda suka yi imani, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Zalunci ana nufin shirka. Ba su yi shirka wa Allah ba, suka yi tauhidi. To Allah ce: "Ula'ika lahumul amnu," wannan su suke da aminci, su suke da kwanciyar hankali, su suke zaune lafiya. Wa hum muhtadun, kuma su ke suka zama shiryayyu, wanda suke kan hanya madaidaiciya, wanda suke kan addini na gaske. Ashe kun ga ƴan bayin Allah, abin da zai sa mu tsira a wannan duniyar tamu da fitintunu suka yi yawa, fitintunu na addini sun yawa a wannan rayuwar, a wannan zamanin. Za ga abubuwa ga sunan, malamai ga sunan, abubuwa ga sunan, in baka farga ba za ka kama wata fitina baka sani ba. To abin da zai hidda ka wallahi shine ka tabbata kan tauhidi, kan ɗayanta Allah, kan bautar Allah. Kuma shi daɗin tauhidi, abu na uku, shi tauhidi idan ka tabbata kansa, tasirinsa da zai ma a rayuwarka shine ibadarka ko ‘yar kaɗanci, Allah zai karɓe ta, ya sanya mata albarka, ya baka lada a kai, gobe ƙiyama ka shiga aljanna da ita. Saɓanin ko da ka yi shekara 100 kana ibada amma akwai shirka a ciki, wallahi wannan ibadar ba ta da amfani. Allah zai lalata ta, maida ta haba'a mansura, kamar yadda Allah ya saukar wa Manzon sallam da aya, yana magana da Manzon sallam, ya ce: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka Wa latakunanna minal khasirin. Da manzon sallam Allah yake magana, amma dai ana nufin mu al'ummarsa. Yace Allah yayi wahayi zuwa gare ka kai manzon sallam, kamar da yayi wahayi zuwa ga wanda suka gabata cikin annabawa. Yace la in ashrakta, inda za ka yi shirka. Manzon sallam ko sabon Allah baya yi, barantana shirka. To ana magana mu, inda cikin mu wani zai yi shirka, to Allah zai lalata duk abin da ya aikata daga cikin ibadunsa, kuma gobe kiyama ya samu kansa cikin asararru. Wannan ayar tana nan tana aiki, kada ta kai tsammani ta daina, tana nan tana aiki. In ka sake kana bauta, kana sallah shekara 60, 50, 70 ko abin da kama da haka, amma kuma a gefe guda akwai abin da ka dogara da shi na ganin cewa shi ke taimaka maka, shi ke baka tsaro, shi ke baka agaji, da shi ka dogara. Domin mun shirka mu dama ta kare a haka. Mutane masu haɗa Allah da wani a wajen neman taimako ne, wajen neman tsari, wajen neman agaji, ko abin da shi kama da haka. To kadda ka sake ka nemi taimakon kowa sai na Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka. To kaga sai mutum yayi tauhidi ya samu Allah ya karɓa masa ibadarsa. Mutum ya guji shirka, ka aje Allah ya lalata masa ainihin wannan ainihin ibadar tasa. ‘Yan uwa masu girma, al'amarin tasirin tauhidi a rayuwar mutum ɗan adam a nan duniya da kuma lahira ba ta lissafuwa. Wannan tsayo tamu ba ta ba mu dama mu lissafa, sai dai kadai abin da za mu ce mu yi ƙoƙari mu samu kanmu cikin masu tauhidi, don saboda mu rayu cikin aminci, mu rayu cikin ɗaukaka, mu rayu muna ibada Allah na karɓa a ɗaiɗaikunmu kenan. Kuma tauhidi tasirinsa a cikin al'umma, a cikin jama'a, shine zama lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu ba fata muke kullum muna addu'a ba a wannan ƙasa ta mai albarka cewa Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda muke fama da hare-hare nan da can? To idan har muna so Allah ya karɓi addu'ar tamu da gaske, idan har muna so Allah ya canza mana tsoron mu ya zama aminci, Allah ya karya mana lagon ta'adda da masu taimaka musu, wallahi abu guda ne za mu yi, shine wanda Allah ya gaya mana ainihin a cikin suratul Nur. Allah ta'ala ya ce, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah ya ce, wa la yubaddilannahum min ba'di amnihim, min ba'di khawfihim amana. Allah ya ce, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika, Allah ya ce, fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce alƙawali Allah ya yi ma bayinsa masu imani daga cikinmu da waɗanda suka gabace mu suka aikata aiki na gari. Allah ya ce a ainihin zai tabbatar da mu a doron ƙasa kamar ya tabbatar da wanda suka gabace mu. Kamar yadda muka sani, wannan ƙasa da muke rayuwa a kanta, wasu sun riga sun rayu sun tafi, kuma Allah ya ba su zama lafiya da kwanciyar hankali. To idan muna so mu ma mun samu kanmu a doron ƙasa, a ƙasar Nijar misali, to in muna son zama lafiya da kwanciyar hankali, to mu cika waccan ƙa'ida Allah zai gaya mana. Sai Allah ya tabbatar da mu kamar yadda tabbatar wa wanda suka gabace mu. Sai Allah ya ce zai yarda muna addinin mu na musulunci mu yi shi cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya karɓa mana. Sharaɗin ɗaya ne kawai. Allah ya ce, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Su bautata mini, kadda su haɗa ni da kowa cikin bautar. Kun ga ƙa'ida, kun ga sharaɗin, shine mu yi tauhidi, mu nisanci shirka. Wallahi wannan ita ce hanya ɗaya-ɗaya wadda idan muka bi ta a ƙasar Nijar, mun samu zama lafiya mun ƙare, mun samu kwanciyar hankali mun ƙare, sai dai mu nemi wani abun. Amma wallahi idan ba mu kama wannan hanyar ba, duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, sai dai kawai tausayin Allah da wasu bayinsa ya ɗan sassauta abun. Amma in ba haka ba, abun yana da wahala, yana da wahala, saboda alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawarin Allah gaskiya ne, abin da ya faɗa haka ne, mu yi sai mu gani. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wasu mutane har sai ya sun canza wa kawunansu. Kuna cikin hali na tsoro da rashin tsaro, to ba Allah bai canza ba, har sai kun canza. Bi ma'ana ku gyaru, ku zama mutanen ƙwarai, ku bauta ma Allah shi kadai, ku yi addinin Allah, ku yi tauhidi, shikenan Allah sai kawo muku, ya cika muku alƙawarinsa.
Amma ai hankali ma baya ɗauka. Ku je ku ce kuna neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma kuma kuna saba ma Allah, amma kuma kuna ma Allah shirka, amma kuma kuna wannan, ba zai yiwu ba. Tufka ne da warwara, ana tufka ne ana warwarewa. Ya ku bayin Allah, ya mu 'yan ƙasar Nijar, idan muna so mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali, ba abu da ke gare mu gaba ɗaya, talakawanmu da shugabanninmu, matanmu da mazanmu, ƙanananmu da manyanmu, face mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu nisanci bauta ma wani Allah tare da Allah, mu yi tauhidi, mu nisanci shirka. Wannan shine abin da yake wajibi a kanmu. ‘Yan uwa, idan mutum ya mutu da tauhidi, ya rayu kan tauhidi, ya gamu da Allah mai tauhidi, wallahi aljanna direct, ba tsaye tsayawa. Domin manzo sai ya ba da labari mutane guda 70,000 da za su samu kansu su shiga aljanna ko hisabi ba su da, ba hisabi ba azaba. Daga cikinsu akwai, bi ma'ana cikinsu duka masu tauhidi ne. Kuma tauhidi shi ne wanda manzo sallallahu alaihi cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Duk wanda ya rayu kan tauhidi, ya mutu da kalmar shahada, da ya mutu ba inda za shi aljanna, yana mutuwa aljanna za shi. Kai ma manzo sallam ya ce idan ma mutum saboda wani saƙonsa aka sa shi wuta, to in dai yana da burbushin tauhidi a zuciyarsa ba zai dawo cikin wuta ba. To ƴan uwa, kun ga tasirin tauhidi a rayuwarmu nan duniya da lahira, a rayuwarmu ɗaiɗaikunmu da jama'armu. Ashe ba abin da ke gare mu, mu yi ƙoƙari mu inganta imaninmu, mu gyara tsakaninmu da Allah. Kowa ya san kansa, kuma kowa ya san abin da ke ma Allah. Ni na san matsalata, kai ka san matsalarka. Mu yi ƙoƙari dukkanmu masu kuskure ne mu gyara, mu gama da Allah salon alon. Wallahi wannan shine gatan da za mu ma kanmu. Amma in ba haka ba, muka zauna muna tsammanin wannan sallar da azumi da muke za ta hidda mu ko ba mu tauhidi ba, wallahi mun yaudari kanmu. Sallah da azumi da zakka ba sa amfani wa mutum ɗan adam har sai yayi tauhidi. To mu yi ƙoƙari tauhidin nan mu tabbata a kansa, shirkan nan mu nisance ta, da wannan za mu zama lafiya. Kuma ba mu kaɗai ba, da iyalinmu da ‘ya'yanmu da mu gaba ɗaya, mu tabbata kan tauhidi, mu rayu kan tauhidi, mu mutu kan tauhidi, mu nisanci shirka, don ai abin da ake cewa mu gudu tare, mu ainihin tsira tare. Wannan shine abin da wajibi yake wajibi a kanmu. Sau tauhidi shine farkon abin da ya kamata mutum yayi a matsayin shi na baligi, kamar yadda mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya zama wajibi akan mukallafi baligi, namiji ko mace, shine inganta imaninsa. Ashe ɗan uwa, sallah mu da azumi ba su da amfani in dai ba mu inganta imanin mu ba. Mu yi ƙoƙari mu inganta imanin mu, ko da ba mu bauta da yawa ba. Mu inganta imanin mu, ko da ba mu da sallah da azumi da yawa, in muka je muka gamu da Allah, wallahi al'amarin namu zai zo da sauƙi. Allah zai farin ciki da gamuwan mu. Amma idan muka sake muka je wa Allah da shirka, wallahi an samu matsala. Domin Allah ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Wannan ita ce ka'ida, kuma gaskiya ne. Duk wanda ya yi shirka wa Allah, to idan ya mutu Allah ya haramta mashi shiga aljanna, kuma makomarsa wutar jahannama, kuma azzalumai ba su da wanda za su taimaka musu a gobe kiyama. Kenan mu yi ƙoƙari, wannan nasiha ce da jan hankali gare ni a karon farko da kuma ƴan uwa gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ta'ala ya nesanta mu daga shirka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dawwama kan musulunci da tauhidi har zuwa ƙarshen numfashin mu. Ƙasar mu Nijar, ya Allah ka mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuran mu a gaba ɗayan al'ummar mu na Nijar, shugabanni da wanda ake shugabanta gaba ɗaya mu gyara. Allah ya kama gyara. Muna fatan Allah ta'ala ya tausaya mana. Allah ta'ala ya kama ƙarshen duk abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ta'ala ya iya mana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.